Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kundin marubuta daga nan tashar tamu ta AMD TV Hausa. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Kwari da Baka wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, wanda ni kuma Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. A satin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda ruwa ya tsuge aka fara tsawa da walƙiya. Kafin ka ce mai ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya, saukar ruwan saman ne yasa Zarila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanunta ta yi arba da Amdaz zaune a gabanta yana ta haki, alama ya ci gudu ya gaji. Sai ta buɗe baki ta ce, "Ina sarƙar?" A daidai nan muka dakata, yau kuma za mu ci gaba da yardar Allah. Da jin wannan tambayar sai Amdaz zai sauri ya zura hannunsa a cikin aljihunsa ya zaro sarƙar. Duk suka dubi juna sai suka yi ajiyar zuciya cikin murmushi da murna bisa ganin cewa sarƙar na nan bata bar hannunsa ba. Zarila ta dubi launin kafar ta, sannan ta dubi launin hannun Amdaz, ta ga har a sannan raunukan nasu na ɗigar da jini, sai hankalin ta yi da gunzuma ainin. To yanzu ya za mu yi kenan? Tabbas ba za mu iya ci gaba da tafiya ba a cikin wannan yanayin ba tare da mun yi wa raunukan jikinmu magani ba, mun yi jinya. Kuma idan muka ci gaba da zama 'yan fashin nan za su iya zuwa su riske mu. Amdaz ya kaɗa kai ya ce, "Bana zaton za su iya tunanin muna nan wajen saboda wata ƙatuwar macijiya na gani a gabana lokacin da nake goye da ke ina gudu. Ganin macijiyar ne firgita ni na zube ƙasa sumamme. Lokacin da na farfaɗo na yi zaton a cikin macijiyar muke, amma sai na gan mu a gaban bishiyar nan da na faɗi. Ina kyautata zaton cewa macijiyar nan ta gama da dukkan 'yan fashin nan, kuma shi ma shugabansu in dai ya zo gabanta tabbas ba zai rayu ba." Zarila ta yi ajiyar numfashi ta ce, "To wai kai ya aka yi waɗannan 'yan fashin suka san cewa muna tare da wannan sarƙar?" Amdaz ya ce, "Ni kaina na yi mamakin hakan, amma ina zargin cewa wani ne ya ba su kwangilar su raba mu da wannan sarƙar." Zarila ta ce, "Wane ne kake zaton zai sa a raba mu da sarƙar? Ba kowa bane face wanda ya san cewa mun taho satar sarƙar. Dole daga cikin irin mutanen birninmu ne kuma makusantan mahaifinki. Kin sani cewa a cikin fadawan sarki akwai ɓoyayyun maƙiyan Gimbiya Sillaila, waɗanda ba su da burin da ya fi su ga ta faɗi gasar ado da za a yi ta bakwai a wannan shekarar." Wannan shine abin da ya faru ga su Amdaz bayan sun tsere daga sharrin 'yan fashi da kuma ƙatuwar macijiya a daji. Al'amarin Gimbiya Ziyara kuma bayan ta sallami ɓarawo Amdaz sai ta bada umarni aka yi shiri aka bar wannan sansani aka dawo cikin gida. Da isowarsu a cikin gidan sarauta sai suka yi kicibis da sarki Barbus a tsaye fuskarsa cike da annuri, tamkar wanda aka yi masa albishi da cikar burinsa na duniya. Al'amarin da ya matuƙar bawa Gimbiya Ziyara mamaki kenan, sa'annan kuma abin ya ɗaure mata kai. Musamman da ta ga ya kusanto ta yana murmushi, alhalin ɗazu ya ce baya son mata kusance shi sakamakon sarƙar da ta sa a wuyanta mallakar marigayi ya Husaira. Da isowarsa dab da ita sai ya kama hannunta ya sumbata yana mai cewa, "Lale marhabin da ‘'yata rabin jikina, haƙiƙa wannan ranga da kika fita shine silar dawo farin cikina." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Gimbiya Ziyara ta buga da ƙarfi, tsoro ya bai ta ce, "Ya kai abbana, me kake nufi da wannan farici naka?" Maimakon sarki Basbar ya bata amsa sai ya kama sarƙar da ke wuyanta ya jinjina nauyinta sannan ya murmushi ya ce, "Ai wannan sarƙar ba ita ce a wuyanki ba da safe, domin waccan tafi wannan nauyi. Amma kada ki damu, waccan ɗin ma za ta sake dawowa hannunmu. Yau saura kwanaki 46 a yi gasar ado ta bakwai a birnin Madarusam. Za mu halarci wannan gasa tare da ke, kuma ke ce za ki lashe gasar. A wannan rana ne matacciyar da ke cikin kabari za ta dawo a raye. Tabbas mahaifiyarki ba mutuwa ta yi ba, yaudara ta aka yi aka sace ta a matsayin ta mutu. Ko bayan na binne ta aka tono ta daga cikin kabarinta aka tafi da ita, ashe da maganin barci aka bata ta sha wanda ke nuni da kamar mutuwa. Ba kowa ne ya shirya wannan tugu ba face tsohon abokin gaba ta sarki Humzak, don kawai raba ni da farin cikin rayuwata. Tabbas yanzu haka Husair na can birnin Madarus Sam a tsare, kuma ko Amdaz ya kai wannan sarƙa Husaira ba za ta sami 'yancin kanta ba. Sarki Humzak zai ci gaba da tsare ta har ya zuwa ƙarshen rayuwarta ko tasa. Burinsa shine hana haɗuwa ta da ita har abada, tunda shi ma ba zai rayuwar aure da ita ba." Lokacin da sarki Basbar ya zo nan a jawabinsa sai Gimbiya Lizal ta kama da tsananin mamaki game da tsananin farin ciki. Ta dube shi ta ce, "Ya kai abbana, yanzu ashe da mahaifiyata na nan a raye bata mutu ba, me yasa tuntuni baka sanar da ni ba sai yau?" Ko da jin wannan tambaya sai hawaye zuba wa sarki Basbar ya ce, "Ni ma ban san duk wannan sirrin ba sai tsakanin jiya zuwa yau, sakamakon zuwan ɓarawo Amdaz da ɓarauniya Zarila wannan birnin namu domin satar wannan sarƙar taki ta gado. Kamar yadda kike da baiwar jiyo sauti ko magana a nisan zira'i mai yawa, to ni ta baiwar ta ninka taki sau 10, domin ni duk mutumin da ya shigo cikin birni na ina iya ganin sirrin zuciyarsa ma, ba wai abin da yake faɗa ba. Barauniya Zarila ta san komai dangane da tuggun da mahaifinta sarki Humza ya shirya don raba ni da mahaifiyarki.
Don haka zuciyarta na karanta na ji wannan sirrin. Ko da sarki ya zo nan a jawabinsa, sai Lazara ta ƙara cika da mamaki fiye da koyaushe, ta dube shi ta ce, "To menene asalin ƙiyayarka da Sarki Humzak har kuka zama abokan gaba haka?" Sarki Basbar ya ajiye zuciya ya ce, "Labari ne mai tsawo, amma dai asali soyayyar mahaifiyarki ce ta haddasa wannan gaba. A lokacin da duk mu muna matsayin 'ya'yan sarakuna da suka shiga neman auren Gimbiya Husaira, wato mahaifiyarki." Husaira ta kasance 'ya ga Sarki Himan na birnin Hirtoli. A wannan lokaci masu bincike sun tabbatar da cewa babu wata budurwa mai kyawunta a duk faɗin duniya, da haka sai 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan attajirai, 'ya'yan jarumai da 'ya'yan matsafa suka iya ci akan neman aurenta, ita kuma ta kasa fitar da gwani a cikinsu. Lokacin da Sarki Himan ya rasa yadda zai magance wannan matsala, sai ya tara ma'abota hikima na ƙasarsa. Ya ce yana son su shirya gasa mai wuyar gaske wanda duk ya lashe gasar shi ne zai zama mijin Husaira. Nan take ma'abota hikima suka bayar da sanarwa za su faɗi gasar da za a yi a cikin kwanaki 7 masu zuwa. Kafin cikar wannan rana birnin Hirtoli ya cika ya batse da jaruman gasa da kuma mutane 'yan kallo daga kowane sashi na duniya. Da ranar faɗan gasar ta zo, sai ƙofar gidan sarautar Sarki Himan ya cika ya batse, ya zama na cewa babu masaka tsinke, kai ka ce gaba ɗayan mutanen duniya ne suka taru a wajen saboda tsananin yawansu. Sai da kowa ya gama hallara sannan Sarki Himan tare da Gimbiya Husaira suka fito. Ohoho! Farin wata sha haske, ko da jama'a suka yi tozali da Gimbiya Husaira sai aka rutse da shewa, ihu, tafi da sowa. Wasu kuwa imaucewa suka yi suka rinka fita daga hayyacinsu, wasu kuma suka rinka kuka saboda tsananin irin kyawun Husaira. Ba wai maza ba, hatta mata ruɗewa suka yi suka rinka sumbata, ba su sani ba. A wannan rana Husaira ta ci ado ne da wata irin koriyar riga doguwa ta alhariri mai gajiyar baki na zaren zinare, kuma sanye da wani sarƙa mai daraja ta lu'u-lu'u. Bayan Gimbiya Husaira da Sarki Himan sun zauna, sai aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A sannan ne shugaban ma'abota hikima ya miƙe tsaye fuskanci dandazon jama'a ya ce,
Ya ku jama'ar duniya, sarki ya gaishe ku, kuma yana muku marhaban game da godiya bisa amsa wannan gayyata da kuka yi ta gasar neman auren ‘'yarsa Gimbiya ɗaya tilo Husaira. Kamar yadda ya ba mu umarninmu ma'abota hikima na wannan ƙasa, mun zauna mun yi tunani mai zurfi, kuma mun yi aiki na masirar mu, mun zaƙulo gasa mafi haɗari wacce za a yi don fitar da mijin Gimbiya. Wannan gasa ita ce, duk wanda yake da mararin auren Gimbiya to zai yi shiri ya tafi zuwa dajin Marzuk domin ya saro makamakin zaki Karkus. A wanda duk ya zo da kan zaki Karkus nan gaban sarki, shine zai auri Gimbiya Husaira.
Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da haina gami da kace na ce. Da yawa daga cikin jaruman gasar suka fara kuka saboda sun san cewa wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Akalla jaruman da suka shiga wannan gasar su 30,000, amma suka fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya suna barin filin, sai da suka dawo su 304. Ba komai ne ya jawo haka ba face sama da shekaru 40 baya duk abin da ya shiga cikin dajin Marzuk ya ɓata kenan har abada, ba za a sake jin ɗuriyarsa ba. An sha tara manyan matsafa masu ji da kansu su yi ayari su shiga dajin Marzuk domin su kashe zaki Karkus, amma da yawan su ba su dawo da rai ba. Komai yawan mayaka sai zaki Karkus ya kashe su, sai dai a tsinci sassan jikinsu a gefen dajin Marzuk. Matsafa da aljanu sun sha bayar da labarin wannan daji da kuma zaki Karkus, har aka rinka yi masa kirari da Shajjarul Maut. Lokacin da jaruman gasar suka ragu su 304, sai Sarki Himan ya miƙe tsaye, ya tako kafafunsa ya shigo cikin jaruman gasar yana bin su ɗaya ɗaya yana kallon su, har sai da zo kan Yarima Humzak, sannan ya tsaya ya dube shi, sannan ya murmushi, sannan ya dafa kafaɗar sai ya wuce gaba. Ganin haka ne yasa Yarima Humzak ya ji farin ciki a zuciyarsa game da ƙwarin gwiwar cewa shine zai iya lashe wannan gasar saboda jarumtakarsa da iya yaƙinsa sun shahara a duniya. Sai sarki ya ce, tun da ya zagaye jaruman gasar bai sake tsayawa a gaban kowa ba, sai da ya zo kaina kuma ni na jarumi na ƙarshe akan layi. Sarki Himan ya dube ni ya yi mini murmushi game da dafa kafaɗa ta, sannan ya ce, "An gaishe ka ɓoyayyen jarumi, ɗan jarumi jikan jarumi." Yana gama faɗin hakan ya juya ya koma zuwa mazauninsa. A lokacin na ga Yarima Humzak ya juya ya dube ni fuska a murtuke yana mai daka mana harara mai nuna tsantsar ƙiyayya gami da hasada. Bayan Sarki Himan ya koma ya zauna, sai shugaban ma'abota hikima ya miƙe tsaye ya sake fuskantar jama'a ya ce,
Gobe da sassafe bayan alfijir ya keto, jaruman gasa za su tafi zuwa dajin Shajjar Maut don saro kan zaki Karkus, kuma an ba su kwanaki 7 kacal na dawowa. Idan alfijir ya keto zuwa rana ta yau ba su iso ba ɗauke da kan zaki Karkus, to sun faɗi wannan gasa.
Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da shewa gami da hayaniya. Nan take sarki Iman da Gimbiya Husaina suka miƙe tsaye suka juya domin su shiga cikin gidan sarautar. Amma sai naga Gimbiya Husaina ta juyo ta kalle tana mai ƙura mini idanu cikin wani irin kallo wanda ni kana na kasa gane manufarsa. Sai da sarki Himan ya kawo hannunta ya janye ta suka tafi, sannan ta daina kallo na. Shigewar cikin gidan ke da wuya sai na haɗa idanu da jarumi Yarima Humzak, na ga shi ma yana halarata. Ya ƙura min ido cikin ƙunar rai da ƙiyayya, har fuskar sana yin gatsine tamkar ya zara takobin sai afka min. Ko daga na haka sai na tako ƙafafuna na taho gare shi ina murmushi, da zuwa na tab da shi na miƙa masa hannu da nufin mu gaisa. Maimakon ya bani hannunsa sai ya dafa kufan takobinsa ya ci gaba da zabga mini harara. A daidai wannan lokacin sarkin yaƙin birnin ya shiga tsakaninmu ya dube ni cikin murmushi, kawai sai ya kama hannuna ya ja ni muka wuce zuwa cikin gidan sarautar. A lokacin gaba ɗaya dakarun birnin na zagaye da mu. Da shigar mu cikin gidan sarautar sai aka rarraba mu, ya zama na cewa kowane jarumin gasa ɓangaren sa daban, kuma an zuba dakaru kimanin 20 suna gadin sa, kuma dukkan mu sai da aka karɓe makaman mu na yaƙi aka ajiye, sai kashe gari da asuba za a maido mana da su lokacin da za mu tafi dajin Shadal Maut. Lokacin da sarki Himan da Gimbiya Husaira suka iso wani babban falo na turakar sarki, sai suka zauna akan waɗansu kujeru na alfarma, kuyangi suka kawo musu abinci da kuma sha, sannan kuma ga wani ruwan inibi a gefe sai suka fara sha. Husaira ta kurɓi ruwan inibin sau biyu, sannan ta dubi sarki ta ce, "Menene dalilin da yasa ka dafa kafaɗin jarumai biyu kacal daga cikin su uku, huɗu kuma kai musu murmushi, sannan baka yi wa jarumi na farko magana ba, amma ka yi wa na biyun har na ji ka yi masa kirari, menene ma'anar hakan?" Lokacin da sarki Himan ya ji wannan tambayar sai ya murmushi ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa lokaci shine kaɗai zai gamsar da ke amsar waɗannan tambayoyi naki." A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kwame komai ya kai mu sati na gaba inda za ku ji mu da ci gaban littafin Kwari da Baka daga nan tashar tamu ta AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ce.